Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Syria, wanda ta wata fuskar ka iya kiransa da yaƙin basasa, yayin da wani ta wata fuskar ka iya kiransa da yaƙin kan iyaka ko yaƙi akan iyakoki. Ta wata fuskar ma kana iya kiran shi da yaƙin Isra'ila da Iran da kuma yaƙin Amurka da Rasha. Haka zalika yaƙin Turkiya da ainihin wato Iran. Duka za ka iya kiran wato waɗannan yaƙuƙuwa a wannan yaƙi da waɗannan sunayen. Me yasa muka yi wannan maganar shine dalilin da yasa muka yi wannan maganar shine yaƙi ne da ya kunno kai wanda dalilai da yawa suka haɗu suka haddasa yaƙin, fitintunu kala-kala suka baibaye Gabas ta Tsakiya, kuma yaƙin ya tashi kusan daga kudancin Lebanon ya faɗa cikin Syria. Me yasa muka ce ya tashi daga kudancin Lebanon? Saboda ana cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da ɗan lokaci yaƙi ya ɓarke na basasa a cikin Syria. Duka waɗannan maganganu da na faɗa za mu fahimce su a ƙarƙashin bayanan da za mu yi a yanzu insha Allahu ta'ala. Bayan 'yan kwanaki da cimma matsaya game da yarjejeniyar tsagaita wuta a kudancin Lebanon, mummunan yaƙin basasa ya ɓarke a cikin Syria, inda ƙungiyar 'yan tawaye, ƙungiyar da ake kira da suna Hay'atu Tahrir Sham ta ƙasar Syria, tare da haɗin gwiwar wasu ƙawayenta guda huɗu waɗanda sun haɗa da Ahraru Sham, sun haɗa da wato sojojin haya da aka zarga daga Asiya da wasu daga Tajikistan. Haka zalika ƙungiyar Fathul Mubin, duka ana ganin sun yi haɗin gwiwa wajen kai mummunan farmaki akan sojojin Siriya a yammacin ko mu ce a arewa maso yammaci na birnin Halab da kuma birnin Idlib. Wannan hari sun kai shi ne akan sansanoni na sojojin Siriya a arewa maso yammacin garin da kuma birnin Idlib. Haka zalika sun datse babbar hanyar wato da ta haɗa tsakanin babban birnin Siriya wato Damashka da birnin Halab, wanda shine mafi girman birni a arewacin Siriya. Haka zalika 'yan tawayen sun ainihin ƙwace iko da wasu ƙauyuka da yawan gaske, wanda sun ƙwace shi kansa birnin Halab yana ƙarƙashin ikonsa a yanzu. Haka zalika wani ɓangare na birnin Idlib. Sun ƙwace iko da babbar ma'aikatar tsaro ta ƙasar, kamar da sun ƙwace iko da babban filin jirgin sama, suka hana hawa da saukar jirage. Sun ƙwace iko da wato cibiyoyi na gwamnati da dama a birnin Halab, da ƙarshe suka shelanta ƙwace iko da birnin, haka zalika birnin Idlib. Sai dai menene ya faru a cikin wannan yaƙi? Shin sojojin Siriya sa musu ido suka yi ko kuwa bayan gwamnati ne? Na'am, bayan gwamnati ne. An tafka mummunan gwamnati tsakanin sojojin Tahriru Sham da kuma sojojin Siriya, inda ta dalilin wannan hari a yanzu magana da nake muku an kashe sama da mutum 200, kamar yadda ƙungiyar sa ido a game da haƙƙin ɗan adam ta bayyana hakan harshen ɗaya daga cikin manyan jami'anta na waɗanda suke a Siriya, inda a wata zanta ta talabijin da aka da shi ya bayyana cewa a halin da ake cikin yanzu an kashe akalla mutum 182 daga duka ɓangarorin guda biyu, kamar da wasu rahotannin kuma ke cewa akalla an kashe sama da mutum 200. Ta iya wa rahotannin sun ci karo da juna ne duba da lokacin da aka sanar da labarin, waɗanda rahoton su ya gabata sun ambaci 182, daga baya kuma bayanai suka zo adadin ya hawar haka, wallahu ta'ala alam. Amma dai an samu cin karo game da adadin mutanen da aka kashe zuwa yanzu. A lissafin da aka yi, mutum 105 daga cikin waɗannan mutane da aka kashe daga ɓangaren Hay'atu Tahrir Sham ne. Wannan ƙungiya ta Hay'atu Tahrir Sham an kashe musu akalla mutum 105, kamar yadda aka kashe akalla mutum 19 daga sauran, kamar yadda aka ce daga ɓangaren Syria kuma an kashe akalla mutum 61, sojojin Syria an kashe mutum 61. Haka zalika harin ya raɗa da fararen hula akalla mutum 10. Mafi muhimmancin mutanen da suka mutu a wannan yaƙi shine babban kwamandan wato sojojin juyin juya hali na Iran yayin gwamnati da waɗannan sojoji na tawaye mai suna Brigadier Janar Kiyomas. Wannan Brigadier Janar ya haɗu da ajalinsa ne a daidai lokacin da suke musayar wuta suna ƙoƙarin daƙile har-haren 'yan tawaye. Za ku yi mamaki me shigo da sojojin Iran cikin wannan yaƙi. A ga duk wanda ya san tarihin yaƙin Siriya tun daga shekara ta 2011 da abin da ya faru shekara ta 2012 da ma gabanin haka da abin da yake faruwa har zuwa shekara ta 2020 bayan an yi sulhu zuwa yanzu da abin da ya biyo baya, ya san cewa ainihin wato Iran tana cikin wannan yaƙi kai tsaye. Kamar da ake ganin wato aka san cewa Hezbollah duk abin da take yi a kudancin Lebanon, Iran kamar tana cikin yaƙin ne, domin take ƙarfafa su da makamai, take mara musu baya. Sai dai a Syria ma Iran ta irin zaƙewa da take tura sojojinta, kamar da kuke gani suke tarayya a cikin wannan yaƙi, kamar da ita ma Rasha ta zaƙe take tura nata dakarun. A shekara ta 2015 Bashar Assad ya nemi taimakon Rasha game da wato a wannan yaƙi na basasa da ake yi. Ya nemi taimako da Rasha ta haiko da jiragen yaƙi ta sama suka ruwan wuta akan 'yan Hay'atu Tahrir Sham. Kamar yadda su ma daga ɓangaren Hay'atu Tahrir Sham, ƙasar Turkiyya ita ce ke mara musu baya, ita ce mafi girman ƙasar da take tallafa musu da makamai. Domin an ce ma waɗannan sojoji na Hay'atu Tahrir Sham da sauran ƙungiyoyi na tawaye waɗanda ke mara musu baya, kamar Turkiyya ce ta samar da su. An zargi cewa sojojin asali Siriya ɗin, 'yan Siriya waɗanda suka gudu daga aikin soji, su Turkiyya ta samu ta dinga horar da su, ta ba su mafaka a iyakarta, bayan ta ba su horo kuma ta haddasa wa ainihin Bashar Assad matsala a cikin ƙasarsa. Ta haddasa wa Siriya matsala shine su ne waɗannan ƙungiyoyi. Duka manufofi ne na siyasa, kuma suka zo suka yi alaƙa, suka ɗamfaru da manufofi na aƙida da addini. Saboda su Hay'atu Tahrir Sham sun fito daga ɓangaren Ahlus Sunna. Gwamnatin Siriya yanzu Bashar Assad yana daga cikin Shi'ar Alawiyya, wasu nau'i ne na 'yan Shi'a su ma da suke kirarin bin Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Almuhim, abin ya kusan ya shafi wata manufa ta aƙida. To saboda haka yaƙin, kamar da muka faɗi a baya, yaƙi ne da in ka so ka kira shi da yaƙin basasa, saboda yaƙi ne tsakanin 'yan ƙasa da 'yan ƙasa. In ka so ka kira shi da yaƙin ƙasashen duniya, Amurka a gefe ɗaya, Isra'ila tare da ita, sai kuma Iran da Syria da Rasha, su ma suna tare da ainihin wato ita gwamnatin Bashar Assad, suna tare da gwamnatin Syria. To kaga kenan ka iya kiran yaƙin kai tsaye da cewa yaƙi ne na ƙasashe ake gwabza a cikin Syria. Abin takaici, abin ban haushi, yaƙi ne tsakanin al'ummar musulmai. Na ga wani bidiyo na bajinta wanda aka yaɗa shi, na ma yi downloading ɗin bidiyon. Bidiyon ya nuna yadda Hay'atu Tahrir Sham suka fara ainihin wato koyin atisayen yadda za su kai hari akan wato ko sojojin Syria. In ka ga abin yadda suka nuna jarumta da kalamai masu kaushi, sojojin in ka gan su a tsaitsaye malam, kai ka ce astaghfirullah, kamar mala'iku ne, saboda ƙarfin kafuwa da tsayuwa. Na ce Allah sarki, muna da irin wannan sojojin a Gabas ta Tsakiya. Isra'ila take cin karanta babu baka, take abin da ta ga dama akan 'yan uwan musulmai. Ba shakka wannan abin kunya ne samu al'ummar musulmai da suke gwada ƙarfin sojin su akan junan su, amma in sun zo faɗa da maƙiyansu sai su nuna raunin su da gajiyawarsu, sai 'yan kaɗan waɗanda daga cikin waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ƙarfafa, waɗanda zuciyarsu take a tsarkake. To wannan hari an kai shi kuma an yi ɓannar da aka yi, ƙarshe an ƙwace iko da wasu yankuna. To sai dai wani rahoto da na gani, Rasha ta shigo cikin wannan yaƙi a wannan karan ma, inda jirgin ta ya ɓarin wuta akan Hay'atu Tahrir Sham. Ana zargin Rasha ta kashe sama da mutum 200 daga cikin waɗannan sojoji. Ta yiwu haɗin gwiwa ne tsakanin sojojinta da ainihin wato sojojin Syria. Wannan kuma rahoto ne da babu tabbas akan menene ingancinsa. Zahirin abin da ya fi bayyana, abin da aka faɗi shine wato an kashe daga kowane ɓangare, an kashe sama da mutum 200, domin aka ce iya 'yan Tahrir Sham Rasha ta kashe su a cikin wannan yaƙi kamar da ake faɗi. Suna ƙoƙarin su alakanta abin ma da cewa Rasha ta kashe mutum 19 daga cikin fararen hula. Wala Allah kafin yaɗa labaran ƙasashen Turai sun faɗi wannan ne saboda adawarsu da Rasha, sun jingina mata kashe fararen hula akalla mutum 19. Saboda kan an haɗa da wancan adadi da aka ce sama da mutum 200 da wannan, kaga an kashe sama da mutum 400 kenan. To sai dai bayanai suna nuni da yadda wannan 'yan Hay'atu Tahrir Sham suka yi ƙarfi, suke ci gaba da ƙwace iko izuwa yanzu. Sojojin Siriya sun janye daga birnin Halab, kai tsaye suka janye gaba ɗaya, suka sallama musu birnin. To kaga wannan yana ishara da wani abu akasin abin da ake faɗi, wallahu ta'ala a'lam. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu dawo karo na biyu mai nazari game da wannan rikici. Mene ce alakar ƙasashen duniya da wannan yaƙin? Menene ya sabbaba yaƙin? Zahirin abin da suke faɗi a yanzu daga ɓangaren Hay'atu Tahrir Sham, suna ikirarin cewa fa sun kai wannan hari ne da nufin rigakafi. Wato sun fahimci cewa Bashar Assad yana shirin zai kai musu mummunan hari domin ƙwace iko da wasu yankuna da suka ƙwace na Syria. Saboda kamar yadda kuka san cewa Hezbollah suna iko da kudancin Lebanon, to su ma suna iko da wasu yankuna na Syria. To saboda haka suna zargin cewa Bashar Assad zai kai musu hari ne, ya fara shiri na musamman. To daidai wannan lokacin suka shammaci shi, suka kai masa hari.
Suka ƙwace iko kuma da mafi girman birnin arewaci a arewa maso yammaci, northwest na ainihin wato Syria. Makamancin abin da Hamas suka yi wa Isra'ila. Ranar 7 watan Oktoba an kai wannan hari ne saboda jita-jitar Isra'ila na shirin kaiwa Hamas mummunan hari. Asalin rikicin kafin 7 ga watan Oktoba, in kuka duba shiri na farko da muka game da harin Hamas akan Isra'ila, mun ambaci abin da ya haddasa rikicin. Kusan hari sojojin Isra'ila ne suka buɗe wasu masu jana'iza wuta. Ba abin da ya faru a kudancin Lebanon nake ba, kada wanda ya ɗauki tunanin ku domin ya magana akan Isra'ila ta warware alkawari a kudancin Lebanon ta kai hari akan masu jana'iza, ba wannan muke muna magana can tun shekara ta 2023 a Gaza, kuma ba a Lebanon ba. Sojojin Isra'ila sun harbe masu jana'iza da nufin tsokalo Hamas don su ɗau wani mataki, to shi kenan sai a je a mamaye ta. To amma sun samu bayanan sirrin cewa Isra'ila ta shigo da yaudara, ta shigo da tsokana, ta yi abubuwa da yawan gaske a cikin wannan sati da nufin tsokalar su. Ƙarshe ma dai da ta ga cewa ba su tsokani ba, tana ƙoƙari ta kai mummunan farmaki. To kuma su kuma dama can sun shirya kai wannan hari, sun shirya. Akwai masu ganin cewa ranar 7 watan Oktoba shirya ta aka yi a matsayin da za a kai hari tun gabanin haka. Wasu na ganin cewa gabanin sun sa ta ne ba a ranar 7 watan Oktoba ba, amma sun gama shirya komai. Yayin da suka fahimci Isra'ila za ta yi musu kwaf ɗaya, sai suka fara kai mata hari kafin ta kawo musu. To makamancin haka ne su Hayatu Tahrir Sham suka yi wa gwamnatin Siriya a yanzu. Sun kai mata harin rigakafi ne don gudun kada a ƙwace iko da yankunan ta. Madadin haka, bari ta ita ta ƙwace iko da wasu ɓangarori na da gwamnatin Siriya take iko da su. Kaga sun ƙarawa kansu faɗi, sun kuma rage ƙarfin ita Siriya daga ɓarinta. To saboda haka wannan yaƙi yana da murɗa-murɗa. Bari mu koma mu ci gaba da bayani game da alaƙar waɗancan ƙasashen duniya da wannan yaƙi. Don haka sababin abin da suka faɗa shine wato kamar hari ne na rigakafi. To amma ta bayan gida, bayanai da kuma abin da tarihin yaƙin ya nuna, wasu ƙasashe su suke da sha'awa a wannan yaƙi, musamman Isra'ila da Amurka. Musamman Isra'ila da Amurka da Turkiya. Haka zalika ɓangaren ita kanta gwamnatin Siriya da Iran da Rasha, za mu iya cewa suna da sha'awa domin kowanne akwai manufarsa. In ban manta ba, a baya mun ambaci cewa wannan yaƙi ya fara ne bayan an yi yarjejeniyar tsagaita wuta da ɗan lokaci. Kuma gabanin haka mun ga rahoton da Netanyahu ya ce za su kai wa Siriya hari. Ya ce suna nan za su kai wa Siriya hari saboda suna zargin wasu makamai da Hezbollah suke da amfani da su ana kira sai ne daga Siriya ake kawo musu. To yunkurin Isra'ila na ta mamayi Siriya bayan tana ganin kamar ta gama da Lebanon da Gaza yana daga cikin manufofi na ainihin tada wannan fitina kamar da ake faɗi. Dalilin da yake tabbatar da haka, Isra'ila bata shiga cikin yaƙin kai tsaye ba. Sannan Isra'ila bata fito ta nuna goyon bayanta ga ƙungiyar Hayatu Tahrir Sham ba saboda a wajenta 'yan ta'adda ne. In ta ce ba 'yan ta'adda ba ne ba, to shikenan sai ta dace ce Hamas da Hezbollah ba 'yan ta'adda ba ne. Kaga kenan ba ta goyon bayan su a zahiri, amma kuma tana murna da abubuwan da suke aikatawa. Ana zargin Isra'ila ta bi ta wasu hanyoyi ta kunno wutar wannan yaƙi, ta murɗa abin da ta murɗa, ƙarshe rikici ya ɓarke tsakanin wato 'yan Hayatu Tahrir Sham da gwamnatin Siriya. Kamar da za mu ji an ambaci Turkiya. Turkiya dai kamar da muka faɗa ita ake zargi da samar da ma wannan ƙungiya gaba ɗaya. To shin Isra'ila ce ta sa Turkiya ko a'a wata murɗa-murɗa aka yi wa Turkiya ta diplomasiya da wani makirci hakan ya matsa ta ga yin hakan? Duka abubuwa ne da ba za mu iya fito da su fili mace kai tsaye haka ba ne, sai abin da ta bayyana. Domin shi kullum fashin baki akan lamarin tsaro yana da murɗa-murɗa, ba za ka faɗa abin da abu yanke ka ce haka ba ne, sai dai kai hasashe. Komai ma an ka zo fashin baki akai haka yake, sai abin da yake da dalili tabbatacce ko wani abu da ya gabata wanda zai fassara abin da yake a yanzu ko abin da zai zo nan gaba. To amma dai tabbas an zargi Turkiya ta yi wani aiki na musamman wajen kaiwa wato sojojin Siriya hari. Mecece manufarta? Idan muka duba za mu ga cewa akwai rikici na iyaka tsakanin Isra'ila da Siriya. Akwai rikicin iyaka tsakanin Isra'ila da Siriya. Iran tana so ta wato jibge sojojinta ta kafa sansani na dindindin a iyakar Siriya da Isra'ila. Tana so ta kafa sansani na dindindin a wannan waje. Tana so ta kawo dakarun Hezbollah wannan waje ta jibge, da nufin hana Isra'ila wata ran ta mamaye Siriya ta ƙwace iko da ita kamar da ta yi wa Gaza. Yayin da ita kuma Isra'ila take da mafarkin wato ƙoƙarin karya tasiri na Iran da karya tasiri na Rasha akan wannan iyaka, game da ƙoƙarin raba kan al'ummar Siriya kada kansu ya haɗu su zama al'umma ɗaya a samu tabbatacce gwamnati ɗaya. Domin haɗe wasu a matsayin gwamnati ɗaya hakan na nufin ba za ta yi galabar mamayar su ba. Kamar yadda raba kan Falasɗina da ta yi Gida biyu, ga ɓangaren hukumar Falasɗinawa, ɓangaren Fatah, ga ɓangaren Hamas, ga waye ga waye. Wannan ya bata nasara wajen haddasa yaƙin basasa a cikin wato Gaza. Ya janyo fituntunu kuma ta yi nasarar cin musu. Da kansu a haɗe ke da bata galaba a kansu ba. Duk duniya waɗannan mutanen masu jajayen kunnuwa ba sa nasara akan kowa sai su raba kanku. Da haka ba za ta taɓa son Siriya ta dawo al'umma ɗaya ba, sai ta ci gaba da wato raba kansu. To ana zargin akwai makircin Isra'ila a cikin wato ko wannan hari. An zargi haka. Yayin da ɓangaren Iran da Rasha manufarsu akan a wannan yaƙi shine hana Isra'ila yin da Amurka, ko mu ce hana Amurka yin tasiri. Ɓangaren Iran hana ainihin wato Isra'ila tasiri akan wannan iyaka, yayin da ita kuma Rasha yunkurin ta hana Amurka tasiri, yayin da ita kuma Amurka kowa ya san adawa da ke tsakaninta da ita da ƙawayenta a gefe ɗaya da Rasha. Kamar yadda Amurka manufarta a cikin wannan yaƙi shine ƙoƙarin marawa Isra'ila baya tare da ƙoƙarin ƙarfafa ta wajen yin tasiri akan wannan iyaka domin ci gaba da mamayar Siriya game da karya lagon Iran da Rasha a wannan yanki. To kaga kenan duka waɗannan ƙasashe ana ganin suna da sha'awa a cikin wannan yaƙi, suna da hannu wajen kunno wannan wuta. Idan muka nazarci abin da kyau, waye ya fara kai hari yanzu? Waye ya fara kai hari? Kai tsaye ƙungiyar Hayatu Tahrir Sham, Hayatu Tahrir Sham su ne suka fara kai wannan hari tare da ƙawayensu daga cikin almurtazaka, sojojin haya wanda aka ɗebo daga Asiya da aka ɗebo daga Tajikistan da kuma Fathul Mubin da sauransu. Su suka fara kaiwa. Matuƙar Turkiyya take mara musu baya, matuƙar an zargi Isra'ila, kai tsaye ana iya cewa Isra'ila ce ta so ta cimma wata manufa, ta so ta daki Syria ta hanyar amfani da Turkiyya, ita kuma Turkiyya ta amfani da Hayatu Tahrir Sham. A iya faɗi, amma idan kuma muka duba ta gefe ɗaya yadda ainihin Syria ɗin take shirin, wato Bashar Assad yake shirin ya kaiwa Hayatu Tahrir Sham hari, yake ƙoƙarin ƙwace iko da iyakarsu, a iya cewa ta kai tsaye ba su suka kunno wannan yaƙi ba, kai tsaye ba su ne suka ba Hayatu Tahrir Sham suka kunno yaƙin ba, tintini wato ƙasar Syria, gwamnatin Syria da ƙasashen da ke mara mata baya, Iran da Rasha, su suka zugo ta. Ana ganin haka su suke da sha'awa a fara wannan yaƙi saboda wata manufarsu ta siyasa. Duka waɗannan abubuwa idan muka nazarce su, muka baje su a fili, muka dube su da ido na adalci, za mu ga cewa wato akwai rikici na aƙida a cikin abin, ɓangarancin sunna da shi'a, wanda kuma shi ke wahalar da gaba ɗaya al'ummar gabas ta tsakiya. Wallah wannan ya yi tasiri wajen a ci gaba da galaba akan al'ummar musulmai. Kafin a ce maka komai ka fahimci. To saboda haka wannan shine takaitaccen bayani da za mu yi game da wannan yaƙi. Akwai bayanai da yawa, kuma wannan shine farko. Na so a ce mun ɗauko asalin yaƙin daga sanda yaƙin ya fara, da fitintunin da aka yi da shigar Hezbollah cikin Syria da abubuwa da suka faru da shigowar Rasha da abin da za ku ji. Rasha tana da bad record na wato ko kashe mutane a Syria, tabbas tana da wannan. Shi yasa wasu daga cikin waɗanda suke martani suke ganin kamar idan kun zo kuna goya baya Rasha baya, suna tuno da ɓannar da Rasha ta yi a Syria, ta kashe 'yan Ahlus sunna da yawa domin farantawa Iran da gwamnatin Bashar Assad. Kamar da Hezbollah ma ta aikata haka. Duka waɗannan abubuwan na so a ce mun tattauna akan su, to babu lokaci, amma insha Allahu ta'ala idan mun samu lokaci za mu dawo a shiri na gaba, za mu ainihin waiwayi waɗancan batutuwa, za mu taƙaito muku su domin mutane su fahimci haƙiƙanin wato wanda da ake toyawa a cikin wannan yaƙi. Saboda idan baka san tarihin asalin rikicin ba, fahimtar wasu abubuwan zai maka wahala. Saboda haka wannan yaƙi ba ma fata ya tsayi, ba ma fata ya zama halƙoƙi irin yaƙin rikicin juyin mulkin Nijar, da ya zama halƙoƙi irin yaƙin Falasɗina da Yahudawa, kamar da ba ma fata ya zama halƙoƙi masu yawa irin yaƙin Rasha da Ukraine. Duk da ke bai wa ainihin Rasha da Ukraine take ba, amma mun ce za mu lissafa, za mu dawo mu lissafa, mu riƙa faɗa faɗin lambobi na series ɗin tahowar mu a cikin wancan labari. Abu na ƙarshe da ya kamata mu rufe da shi shine mu lura da raunin addinin musulunci. Musulunci a yanzu ba shi da wata wato gwamnati guda ɗaya tabbatacciya da take jagorantarsa. Kamar da kafirci ba za a ce yana da wato wani, amma dai in muka duba inda Amurka ke mulkar duniya yanzu, ma iya yana da jagoranci guda ɗaya. Shi su kuma kafirai da manzo Allah ce al-kufru millatun wahida. Gaba ɗaya kafirai addinin su ɗaya. Komai bambancin aƙidunsu da me hukunci ɗaya ake musu. Ta wajen adawa da musulmai da ƙiyayya da su, ra'ayinsu ɗaya ne, suna taimakekeniya da juna. Za ka iya cewa su suna da shugabanci tsaye, amma al'ummar musulmai a cikin su ne da rabuwar kai ta tabbata. Ku duba yanda ƙasashen turawan yamma suke haɗa kai wajen mara Isra'ila baya. Duk abin da zai wahala kaji sun saba mata sai ta fuskar drama kawai. Kamar wancan ƙara da aka yi da ICC Ta ce ta ba da sammacin kama Netanyahu. Duk ƙasashen da kaji sun fito sun ce suna marawa ICC baya, akwai wani nau'i na drama, kai drama ce kai tsaye. In banda haka a kama shi din mana, duk da ke ba a da hurumin shiga ƙasarsa a kama shi, to amma ko da ya je ƙasar tasowa ma zai san ya je. To saboda haka su fa kansu a haɗe yake. Mu ɗin mu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mu labari ce kafirai sashen su walladai kafaru ba'dhum awliya ba'd ila taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai masoya juna ne, suna taimakon juna. In ko musulmai ba ku yi ba, fitina da banna mai girma za ta faru. Ga fitinan nan da bannar tana faruwa. Su can kansu a haɗe yake, mu kuma nan mun zo kanmu a rarrabe yake. Har ta kai ƙasashen musulmai da ƙungiyoyi na musulunci suna iya neman taimako da manya-manyan ƙasashen kafirci domin rusa ƙasashensu da rusa al'ummarsu. Wacce irin dodewar basira ce ta samu al'ummar musulmai a yau? Saboda haka ni a cikin wannan rikici, a magana ta gaskiya, ba maganar ni dama kowa san Ahlus sunna ne, amma gaskiya a wannan rikicin na fa marawa ɓangaren Iran baya, domin ta fi kusa da yin abin nan fi sabilillah sama da yawa daga cikin ƙasashen Ahlus sunna waɗanda wasu suka koma gefe, yayin da wasu su ake zargin su ma da kunna wutar abin saboda manufofinsu na siyasa. Sai dai abin lura a nan, wannan ba yana nufin ba shi da alaka da aqidar Ahlus sunna din, ba yana nufin aqidar Ahlus sunna ce ta koyar da hakan ba. Aqidar Ahlus sunna ta koyar da jajircewa da tsayawa kan gaskiya da faɗa da shi yasa duk daulolin musulunci da aka yi mafi yawan su na Ahlus sunna ne. Su suka kafa dauloli, su suka yi jihadi, suka faɗaɗa musulunci. Tafiyar su akan manhajin Ahlus sunna wal jama'a shine ba su nasara akan haka. Daular Uthmaniyya da aka yi a Turkiya ita ce dalili akan haka, wacce ta shafa ɗaruruwan shekaru tana mulki. Amma yanda suka ƙyale manhajin Ahlus sunna wal jama'a, suka bi wasan zuciya, suka sa san mulki a rai, sai aka yi galaba a kansu, aka rarraba kansu, aka bar su da yaƙin basasa a cikin ƙasashen su, yayin da wasu ma saboda san mulki suka mayar da kansu munafukai. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.